FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan baba ya gama yi min nasiha ya tashi ya miƙe a hankali ya fita ya bar ni. Na yi shiru, tunani dai nake, amma ina cikin natsuwa duk da tunanin da nake da wani farin ciki. Aƙalla ranar wata rana ce mai mahimmanci tsakanina da mahaifina. Na kuma fahimci duk manufofinsa. Baba mutum ne mai tsinkaye, amma Malam Sadi ya dabaibaye shi, baya taɓa ganin illarsa. To, wannan matsalarsa. Tunda dai Allah ya raba, na yi sulhu da mahaifina. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Abin da ya biyo baya, na samu labari Mustapha ya tashin hankali ya turje, amma da yake gwaggo shiri ta yi sosai. Dole ya laƙwas ya rubuta takarda ya ba da, aka ba wa baban ya kawo. Dan shi ma ya yarda da hangenta, babu daɗewa ya koma kan sana'arsa. Ni dai babban farin ciki na da lafiyarsa ta ɗore. An samu wata 6 ta aura masa wata yarinya mai suna Hauwa. Na san yarinyar ƙwarai, 'yar aminiyarta ce. Ƙanwata ce sosai, bata fi shekara 15 ba. Daga baya an ce ɗaukar ta yi ya wuce da ita can wajen sana'arsa. Wannan shine rabuwata da Mustapha wanda muka yi rayuwar aure da shi marar tsayi mai cakuɗe da zuma da maɗaci. Da na ji ya yi aure, na yi ta jin kishin yarinya a raina har na gaji na wartsake. Amma dai na san Mustapha miji ne mai nagarta wanda ƙwarai ya san ƙimar iyalinsa. Na cika idda babu daɗewa, a wata rana da yammaci sai ga almajiri ya shigo wai ana sallama da ni. Sai daga bana ya faɗi. Dan na ji bambara ƙwai, abin da na daɗe da mantawa. To waye ma? Sai na ji ba zan iya fita ba. Har ma na rinƙa jin wata kunya na ratsa ni wai zance. Amma inna ta tilasta ni dole na fito. Abin mamaki Abdullahi ne. Irin mummunan bugun da zuciyata ta yi tamkar ta tsinko ta faɗo. Na tiris a tsaye da ya wurgo min kallonsa, duk lakkar jikina sai da ta ƙas. Na ji tamkar zan kasa ɗaukar ƙafafuna. Shi ko sai murmushi yake yi, ya ce, "Mariya, kin yi turus tamkar baki maraba da ni ba ko?" Ni ajiyar zuciya na ce, "Barka da zuwa." A sanyaye hakan da na yi mashi shi ma sai ya sage masa gwiwa. Na matsa na jingina da bango, shi da abokinsa sun yi ta magana har yawun bakinsu ya kusa kafewa. Musamman da ba tanka musu nake ba, har dai abokin nasa ya gaji ya ba muri. Ya kallon a sanye, "Mariya, duk kin sauya min, da alama kin manta da Abdullahi a rayuwarki. Amma ni na kasa mantawa da ke, zaki mamaki da ko sati baki ba da mutuwar aure ba na samu labari. Ne ci dakon zuwan wannan ranar, amma ga yanan ko fara'a ba kya yi. Balle ki min magana, kin bar ni sai ɓaɓatu nake yi." Na samu natsuwa na yaƙo duk kalmomin da nake ayyanawa don na samu jarumtar faɗarsu. Na ce, "I ba zan iya yi maka fara'a ba, alhalin yaudarar ka zan yi. Ina so ka manta da ni a cikin zuciyarka kamar yadda ni ma kake zaton na manta da kai. Ba lalle ba ne a so juna kuma sannan a auri juna. Dubun jama'a nawa ne ba su samu haka ba. Ka ƙaddara har da mu a cikin duniyar nan. Wani ma da maƙiyinsa zai zauna ya rayu da shi har ma ya mutu bai ji daɗin soyayya ba. Ka ɗauka mun so juna amma mun rabu ba tare da cikar buri ba. Wannan ba wani abu ba ne a cikin rayuwa. Mutum ya samu nasara ko kuma akasin haka ya fuskanci faɗuwa. Ina fatan za ka fahimci abin da nake nufi. Ka ɗauka hakan shine daidai, wataƙila akwai hikimar Allah a cikin hana mu auren nan. Mu rungumi ƙaddara. Ni dai ba zan iya auren ka ba." Ya kalle ni da kyau ya ce, "Mariya, kina lafiya kuwa? Ni ne fa Abdullahi ke yake faɗawa baƙaƙen maganganu." Na ce, "Ka yi haƙuri Abdullahi, abin da na faɗa maka shine iyakar manufata, ba zan iya auren ka ba. Ci gaba da zuwa wurina kuwa baya da wata manufa tun da babu biyan buƙatar rai." Ya ta kallo na yana mamaki har na gaji na gyara takalma na ce zan wuce. Ya saurin tsayar da ni, "To na ji ki, min alfarma da rinƙa zuwa lokaci lokaci ina miki hira muna gaisawa." Na ce, "Ban yi maka ba gaskiya, don hakan na nufin abubuwa da dama a gare ni. Duk abin da bashi da manufa da alƙibla to baya da amfani. Ka haƙura kawai, akwai Mariyoyi da yawa, ba ni kaɗai ba ce Mariya." Ya ce, "Amma ke kaɗai idona ya gani, zuciyata kuma ta amince." Na ce, "Ina roƙon Allah ya makantar da ganinka ya kuma kuramtar da jinka, ya doɗe fahimtar zuciyar ka, ya bar ka ka zauna lafiya, zai fi sauƙi." Na juya zan tafi, da gudu ya sha gabana ne tiris ganin kamar ya riƙe ni. "Ki bani minti 10 to."
Na kaɗa ido sama na ajiye kan fuskarsa, ni ajiyar zuciya na ce, ka yi haƙuri Abdullahi, mu ɗin ai ba yara ba ne. Mun wuce doguwar hira, fatan alkhairi gare ka da manufarka kyakkyawa, na gode. Ban iya jira ya amsa ba, na ratse na wuce. Na daɗe ina leƙensa ta benen baba, sun daɗe sannan na ga sun tafi rai ɓace a sanyaye. Na saki labulen ɗakin a hankali da ƙarfi na rusa kuka na ce, wayyo Allah na zuciyar ƙauna. Allah ka cire min ƙaunar bawan nan naka, soyayya ta fansa ce ga ruhin mahaifiyata, fansa ce ga auren innata. Ruwan wanke zuciyar babana. Abdullahi, ba zan iya auren ka ba bayan kai kaɗai zuciyata ke kwaɗayi. Allah ka bashi da ni dangana gaba ɗayanmu. Na fi ƙarfin sati ina kwance ina jinyar zuciyata kan ƙaunar Abdullahi. Da na ba wa Rabi labari kamar ta da ke ni, amma da na rushe mata da kuka na ce, Rabi, in aure shi fa, soyayyarsa ce ta sa ni na bijirewa baba, soyayyarsa ce ta sa ni ƙin zaman aure. Soyayyarsa ce ta haddasa wa mahaifiyata hawan jinin da ya kashe ta, ita ce ta sa auren innata ya mutu. Wannan wani irin so ne Rabi? Wannan ai fitina ce. Tun da rashin aurensa bai kashe ni a farko ba, yanzu ma ba zai kashe ni ba, balle shi. Gara dai mu yi haƙurin, kowa Allah ya haɗa shi da rabansa. Ta kawar da ido ta share hawaye, Mariya, Abdullahi abin tausayi ne, yana matuƙar son ki. Ne sauri na ja hannunta na kara shi ƙirjina na ce, taɓa ƙirjina ki ji yawan bugun zuciyata. Wallahi babu komai sai ƙaunarsa. Ni na fi shi zama abin tausayi. Shi bai rasa komai ba illa ni. Ni kuma abubuwa nawa ne na rasa. Ta shiru tana kallo na, ƙarshe dole ta riƙa bani haƙuri, daga ƙarshe kuma ta ce ni duƙufa da addu'ar har abin ya lafa min, Allah mai ansa addu'ar bayansa ce. Bayan na abin mamaki sai ga baba da kanshi yana roƙona na amince da Abdullahi, wai sun zo sun same shi. Ya ce sai dai idan daina son sa kika yi Mariya. Na ce i baba, na daina son sa, ka ba shi haƙuri. Ya ce to shikenan, je ki, ai ko musulunci da ya sharɗanta aure bai ce aiwa bazawara dole ba. Wannan shine ƙarshen rufewan babina da Abdullahi, mutum da nake masifar su. Lokaci ya ci gaba da ja har na kusa shekarewa da mutuwar aurena. Ina zaune cikin gida, ni ko fita ba sosai nake ba, sai idan ta zama lallai sannan. Bani da wajen zuwa sai gidan Rabi ko gidan innata ko gidan kakata iya, mahaifiyar innata. Bayan nan fita sai da dalili mai ƙarfi. Da na ga zaman ya ishe ni, sai na siya ulu na fara koyon saƙa da ulun da kwarashin, nan da nan na iya saƙar hula da abin rufe abinci da sawa kujeru. Rabi ta ce da wannan zaman da makaranta kika koma Mariya. Na ce a'a, da baba ya ga cancantar komawa ta da ya mun magana. Ki ƙyale kawai Rabi, rayuwata na hannun Allah. Ta ce haka ne. Bayan nan sai nake shiga maƙota ina koyon ɗinki. Ina jin inna amarya ce ta ba wa baba labari, sai gashi wata rana ya shigo min da sabon keken ɗinki. Na ji wani irin daɗin da na daɗe ban shiga nishaɗi irin haka ba. Tun ina rayuwata gaban iyayena mata biyu, ana rainon zuciyata da ƙaunar Abdullahi kafin Malam Sadi ya shiga komai ya rushe, rabon da in ji irin wannan daɗin. Kafin wani lokaci ƙwarai hannuna ya faɗa sosai har ina iya tsarga sabuwar atamfa na ɗinka tsaf ta yi tsari. Sana'ar hannu a kaita da tasiri. Sai gani nike ina riƙe 'yan canji na kullum a hannu, bani da wata damuwa da yake ban da aikin yi sosai. Kullum ina ɗinki na, idan ba shi ba to ina saƙa ko kuma na kwanta na saurari shirye-shiryen rediyo masu ma'ana, ko kuma na yi bacci. Sai gashi na yi ƙibata sosai, na yi fresh da yake bana yawo a rana, sannan hankali na gaskiya ya kwanta. Bani da damuwa da yawa, dan ɗan adam dai bai gajiya da jarabawa, ko da ta ciwo ce, sai dai lokaci-lokaci tunanin aure kan bijiro min tunda ni ɗin mutum ce, musamman da yake yanzu na ci na ƙoshi. Wata rana ita ma rana ce da take cikin kundin ƙaddarar rayuwata, domin ko rana ce da ke nufin abubuwa da yawa gare ni. Da hantsi na shirya cikin atamfa batik, farkon shigowar ko batik. Da kuɗina na siye ta kalar ruwan jini, ana yayin ɗinkin ta zarce, saboda haka shi. Na zauna na shirya mata ɗinki mai kyau da su bayis na saka, na kama yafi na fari ƙal da yake atamfar akwai ratsin fari a jiki, da takalmi na fari. Ni da kaina na ga tsarin da nai, balle da na fito inna amarya ta yaba min.
Nan shirin zuwa gidan Rabi na yaron ta ne yake ƙyanda ba shi da lafiya. Da matuƙar natsuwa nake tafiya ina jiyo kusur-kusur ɗin sabuwar atamfata. Zuciyata na daɗa daɗi ina kuma ɗokin isa gidan Rabi saboda mun ɗan kwana biyu ba mu haɗu ba. Ita bata zo ba, ni ma ban je ba. Sai yau da yake ta aiko a faɗa mana ga abin da ake ciki. Na baro layin mu sosai, na baro titi ina tsaye ina jiran mota. Da alama za ta bani wuya. Dan na share aƙalla minti 10 babu wacce ta zo. Har na fara tsaki ina kallon agogo. Sai wata mota 'yar ƙarama Honda ce kalar omo mai duhu ta shigo. A hankali mai motar yake rage gudu har ya karya zai shiga kwanar mu inda nake tsaye daga bakin titi. Na ɗan ƙara matsa kamar an ce daga kanki. Sai ido na tar cikin idon mai tuƙin motar. Haka kawai gabana ya mummunar faɗuwa ne saurin ɗauke ido na ƙara janye jikina na matsa. Amma ina jin bugun zuciyata. Ashe ba lungu za su shiga ba, sun yi fakin ne gaban wani babban kanti da ake gyaran kayan wuta. Ban san me ya ƙara sa na waiwaya ba, illa dai na ƙara tsintar idanunmu sun game da juna. Nan da nan na kama kaina na kalli gabas. Ban ƙara juyowa ba, an fi minti 5 sai na ji hon ɗin mota. Har na ɗan firgita sai na waiwayo. Wannan mutumin ne dai zai janye motarsa su wuce. Irin abin da na ji ba zan iya fassara shi ba, illa dai da sauri na fara jan addu'ar da baba ya ce na riƙa yi. Wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina kallon motar ta ɓacewa ganina, na sauke ajiyar zuciya. Kai, zuciya da labari. Kuzarin da na fito da shi ya ɓace duk na ji ni a dabarbarci. A haka na samu mota na isa gidan Rabi, ita da kanta ta ganni sukuku. Saboda haka sai ta tambaye ni lafiya. Na ajiyar zuciya da ɗan taɓa baki na ce to lafiyar kenan, ya gidan ya mai jikin? Ta amsa min. Da haka dai har na ware, takurar da na ji zuciyata ta yi sai ta saki. Na wuni zungur har sai bayan sallar isha'i na wuce gida. Ina zuwa gida na yi shafa'i da wuturi, na ɗora a wazzaina akan katifar da nake kwana. Abin da nake ta kaucewa ya dawo ruwa-ruwa a zuciyata. Ne ta juyi daga farkon gado zuwa ƙarshen gado har dai na amincewa zuciyata na faɗa wani tarkon da ban san ranar mafitarsa ba. Da kaina na ji ina tausayawa kaina da kuma rayuwata, ni ban da wata lalura ce sai ta 'ya'ya maza. Mutumin nan ban taɓa ganin shi ba sai yau, amma gaba ɗaya zuciyata ta gama amincewa da shi. Ban taɓa ganin mutum mai tsananin kwarjini da kamala irinsa ba. Wasu gajerun hawaye suka zubo min, na yi rigingine na kalli sama na kasa tashi, jikina ya min nauyi. A sarari da taushin murya na ce Allah kai ne Ubangijina, bani da wani Ubangiji sai kai Allah. Kai ka halicce ni, kana sane da sirrina da sararina, babu wani al'amarina da zai ɓoyu a gare ka. Ni maƙasƙanciya ce, mabuƙaciya mai neman agaji da mafaka a gare ka, matsoraciya saboda zunubi. Allah gani na tabbatar da kurakuraina na kuma shaida ni'imar ka gare ni. Ubangiji kai duban rahama zuwa gare ni Allah, wannan al'amari da ya tunkare ni. Allah kai ka san daidai a gurina. Idan mutumin nan alkhairi ne a gare ni Allah ka sani, to ka tabbatar da haɗuwar mu. Ka kuma sauƙaƙa min samunsa. Ka tabbatar da alkhairin ka gare mu. Idan kuma abin da na gani fitina ce, ya Allah kada ka bar ni da kaina da iyawata. Allah ka yi min tsari da shi, ka cire min abin damuwata, ka yaye min baƙin cikina, ka tallafi raunina, ka azurta ni da miji managarci. Allah na tuba zuwa gare ka, ka amsa min roƙona. Waɗannan su ne irin addu'o'in da na yi ta maimaitawa har Allah ya taimake ni bacci ya ɗauke ni. Yawancin lokuta duk abin da ka saka a ranka shi kake gani a cikin baccinka. Hakan ta kasance gare ni, mutumin nan dai sosai a baccina na dinga gani tare da soki burutsu iri-iri. Da na tashi da asubahi da nauyin jiki na tashi matuƙa da kasala tare da raunin zuciya. Abin kamar wasa, tunanin shi ya min yawa, ya shafi duk wani karsashi nawa. Ɗan ɗinkin da nake, na hau keke zan yi, kasala ta sauko min, na kasa koda kalmashi zane ne. Idan na haƙura na sauko, na ɗau saƙa ta wai ko daga kwance na yi, ita ma sai na ji ya yi min nauyi ulau. Ta gundure ni sai in aje. Idan na kunno 'yan rediyo ta wai dan na ji mai duniya take ciki, gaba ɗaya sai na ji tamkar ana min sukuwar sallah a kaina sai na kashe. Kwana 3 ina cikin hali irin wannan, abin da ya fi sa ni nishaɗi zama guri ɗaya da yin tagumi. In yi tunaninsa idan dare ya yi.
Na raba dare ina roƙon Allah kan ya raba ni da wannan hidima, amma kullum na farka da sabon salo nake tashi. Ran nan dai har inna amarya ta gaji ta ce, "Mariya, ina jin dai baki da lafiya ko? Na ga kwana biyu ga kinan dai tamkar kazar da ƙwai ya fashe mawa a ciki." Na baje haƙora wai ni murmushi, na ce, "To gani nan dai haka nan wani iri, bana jin ƙarfin jikina." Ta ce, "Ki sha maganin zafi, kin san basir ɗin nan wani irin ciwo ne mai sihirin gaske. Gashi ke mai sana'a irin ta zama." Na ce, "Haka ne, ko zan aika bakin Gwammaja a siyo min." Don kar idon nata ya yi yawa, na ba wa almajirinmu ya siyo min, na nemi guri na aji. Tunda ni na san matsalata ba ta basir ba ce ba, kantar zuci ce. An samu sati, babu wani sauƙi, na ga fa zama ba zai min ba. Gara na fita waje na je bakin titin nan na tsaya, watakila shi ma yana can yana nema na. Dan ban manta kallon da ya min ba. Wanda Bature ke kira da love at first sight. Babu mamaki. Da wannan tunanin na ƙarfafi zuciyata, na tashi da sauri na shirya na fice. Bakin titin da na taɓa ganin shi nan na tsaya, daidai kantin nan na gyaran kayan wuta. Irin yawan tsayuwar da na har sai da ƙafata ta gaji. Kowane mai mota ya zo ya wuce ya baɗa min ƙura. Amma ban ko damu ba, ina ta waige-waige. Ni dai burina Allah ya cika min ƙudurina. Amma ni irin motar da na gan shi ciki ma ban ƙara katarin ganin ta ba, balle shi. Zuciyata cikin kunci na dawo gida, yawan tunani ya hana ni zaman lafiya. Sai ya kasance kullum da hantsi zan shirya na fita titin nan na tsaya da ɓata lokaci na, har ina tunanin mutanen da ke zaune gefen titi sun shaida ni. Amma ni ko a jikina, sai na gaji don kaina zan dawo gida. Na yi kwance ina ta juyi, duniya ta min zafi. Na kwashi kwanaki 7 ina sintiri. Ranar Asabar misalin 11 na cika bokitin wanka da ruwa, maimakon na shiga sai na haye kansa na rungume kwandon sabulun ina ta nazari. Ina amarya ta ce, "Mariya, kina ɓoye min wani abu. Bayan basir ɗin da yake damunki akwai kuma wata damuwa ta musamman. Amma ko menene ya dame ki, ina ganin kamar yawan tunani ba shine mafita ba. Addu'a ce abin yi." Ni ajiyar zuciya na janye tagumin da na yi na kalle ta, amma sai na rasa amsar da zan bata. Illa dai na limshe ido. Ta ce, "Idan wata rashin lafiya ce ba sai ki faɗa ba, ko ni baki gaya min ba sai ko Rabi ki samu ki faɗi mawa. Yawan tunani kin ga har ya fara sa kira ma bayan kin ƙarƙare abinki." Na shiru sai ca tai, "Wani wuri kike zuwa ne kullum da hantsi?" Na ɗaga kai na kalle ta wani iri, amma sai kawai na buɗe baki na ce, "Bakin titi kawai nake fita na je na tsaya." Irin kallon da ta yi min abin tuhuma ne, har ta kasa ɓoyewa ta ce, "Wani abu kike zuwa yi can?"